Assalamu alaikum. Wallahi Hajiya, wallahi Hajiya, Buhari bai da komai kafin ya hau. Wallahi, wallahi da gaske ne. In kika ga gidan shi a Daura a kwanakin bayan, ko fenti babu cikakke tun da aka gina mishi lokacin da yake shugaban ƙasa. Ina ji ba a yi renovating ɗin shi ba sai da ya zama shugaban ƙasar nan. Ya yi focusing kawai akan gonan shi. Ai shi yasa Aisha ta samu iskancin da ta dinga yi. Kin san ta buɗe salon a Kaduna, maza ne kawai suke shiga, wai ana gyara musu fuska, ana musu massaging. Wallahi da gaske ne, wallahi tallahi ba ƙarya ba ne. Abin da yake karɓa wannan allowance ɗin nan as a president, da shi ya sponsoring yaran shi zuwa makaranta. Ai ta yi kamar ta yi hauka. Duk gwamnonin nan na APC kafin ya ci, duk sai da ta zagaya su, tana neman kwangila, tana neman fili. Aka ce bai sani ba, dan da ya sani sai ya ci mata mutunci. Dan dalilin da yasa ya saki Sakina kenan, dan ta je wurin Babangida neman musu ma abinci ne fa a lokacin. Amma sai da ya bata mishi rai ya ci, ballantana a ce wannan da kowa karya, kowa, kowa, kowa. Wannan maganar auren ne fa da kuke ji, wallahi duk ƙarya ne. Ita ta tsara su, ta shirya shi. Ita Sadiyan ma yanzu haka tana Germany. In gaya muku, wallahi tallahi jiya a gidana ƙanwarta ta zo ita da mijinta. Wallahi tallahi a idona aka kira ta, ake ce mata, "Wai Hajiya, ba za ki fito ki yi magana a media ba ne ki wanke kanki?" Ta ce, "Na bar su da Allah, Allah ya isan mun." Kuma yanda mutane ba su da hankali, ba sa lura, inda a ce yana son ya aure ta, ai ba zai bata minista ba. Duk sherin Aisha Buhari ne. Lokaci ta kai sunayen da take so a ba su ministers, har da Buba Marwa. Dukka candidate ɗinta 'yan Yolan nan ba a ba ko mutum ɗaya ba. Yana daga cikin abin da ya sa ta tsallake ta bar Najeriya, sai ta ga sunan Sadiyan nan. Alhali wancan karan ta ga sunan, ta yi hauka, ta yi hauka, aka cire. To wannan karan su Mamman Daura suka ce bata isa ba, sai dai ta mutu. Wallahi shine dalilin barin ƙasan da aka gama aikin haji, suka tafi London tare da shi da ita. Shi ya dawo, ita bata dawo ba. Amma duk abin da kuke ji ƙarya ne. Social media ya zama bala'i a rayuwa a Najeriya. Jiya wasu suka turo da hotuna, wai gashi ana kamu. Hoton fa, abin da 'yan Zamfara suka shirya mata, dinner da suka shirya mata da aka bata minista ne. Amma in kin ga yadda aka dinga yawo da shi, har kati an buga. Kuma ni ba dan an yi magana da ita a cikin gidana ba, ni kaina zan ce ƙarya ne, ana rufewa. Sai gashi wallahi tana Germany, ta je aiki. So mu dinga yin hattara da social media, yana kashe komai a rayuwa, yana kai ka wuta ma. Na gode.
To, a gaskiya ni da farko ban yi niyya na ce komai akan wannan magana ba, sai kuma na ga abin ya zamanto akwai cin fuska, akwai ɓatanci a ciki. Ko da lokacin da na saurari wannan audio, an turo min da wannan audio irin like it was days back, irin bayan, I think it was 2 days after maganganun da ake cewa Buhari zai aure ko ba zai aure ba. It was on Sunday da aka turo, so I was like, okay. Ni cewa nake audio ɗin nan ba zai fito irin yayi yawo ba. Ina ce a irin tunanina, ina ce ko mu kaɗan ne kawai muka ji. Kawai sai na zo na shigo WhatsApp group, na ga ana ta kan maganganu, irin like comments sun yi yawa. When I was going through the comments, irin ina dubawa, sai na gani a sai duk maganganun da kowa ke kawo albarkacin bakin shi akan wannan audio ɗin ne aka turo a wannan group ɗin. Irin some people, most of the people, irin based on what wannan yarinya ta ce, sai na ga they were against Aisha. Irin wasu abubuwan da ta faɗa, Aisha na bin maza, waye waye, ya tashi ya dawo. So and I was like, no, ya kamata na yi magana na defending Aisha. Sabida na ga wasu da yawa sun biye ma wannan mai magana. Shi ya sa na yi, bayan na gama da group ɗin, na ce to bari na yi uploading audio ɗin saboda wataƙila kuma kun saurara kuma kun biye mata. Na ce to bari na kawo nawa point ɗin, ko zai ɗan canza muku tunaninku akan Aisha. Okay. Mai maganar ta kawo magana Wai Aisha ta buɗe gurin salon na maza. So what idan ta buɗe wurin salon na maza? Ita take yi wa mazan abubuwan da ake yi a wurin? In ban da baƙin ciki sabida Allah. Baƙin ciki ne kawai. Sannan kuma magana na biyu, wai Buhari bai da komai, da pension ɗin shi yake biya wa yaransa kuɗin makaranta da waye da waye. A kwanakin baya gidansa ba fenti. Duka sai me ya faru? Ke mai maganan, da iyayenki suna da wani abun kirki ne in banda yanzu da kuka liƙe wa Sadiya da connection da rufin asiri? Kuma shi Buharin bai da komai shine zai kai yaransa karatu a ƙasan waje? A lokacin a rashin komai bai nema ci ba, bai yi waye waye ba, kuma ya alhamdulillah ya sa yaransa sun yi karatu, za ki ce bai da komai? Kin san amfanin mutum bai da komai? Ita Aisha da kuke magana wai tana bin maza. To alhamdulillah, da fatan kuna kallon wannan hoto da na saka. Kuna kallo dai gashi nan an kama wata mata da ta yi rajista SIM ɗinta da sunan Aisha Buhari, kuma take biye wa manya, take neman contract and so forth. Kuma a jihar Plateau aka kama wannan matan, gashi dai kuna gani a labarai. Sabida haka idan ma wannan ne kuke kika gani kafin a kama wannan yasa kike tunanin Aisha na bin maza, to gashi nan an kama wacce take amfani da sunan Aisha. Kuma har ke da ba kya kwana a gida ɗaya da Aisha za ki ce Aisha na bin maza? Buharin da ke tare da ita yau da gobe da kullum bai san tana bin maza ba sai ke? Ki yi magana akan a social media yakan sa waye ya tashi ya dawo. Shine ke baki ji tsoron faɗin ƙazaf akan mutum ba?
Duk sherin Aisha Buhari ne. Lokaci ta kai sunayen da take so a ba su ministers har da Buba Marwa. Dukka candidate ɗinta 'yan Yolan nan ba a ba ko mutum ɗaya ba. Yana daga cikin abin da ya sa ta tsallake ta bar Najeriya, sai ta ga sunan Sadiyan nan. Alhali wancan karan ta ga sunan ta yi hauka, ta yi hauka, aka cire. To wannan karan su Mamman Daura suka ce bata isa ba sai dai ta mutu. Wallahi shine dalilin barin ƙasan da aka gama aikin haji suka tafi London tare da shi da ita. Shi ya dawo, ita bata dawo ba, amma
Wai kamar ta yi hauka. To alhamdulillah dai bata yi haukan ba. In ke banda rashin hankali saboda Allah. Ai abun kunya ne ma da kike faɗa ki ce wai Buhari ya ƙi ba wa Aisha, ya ƙi ba wa candidate ɗinta ko mutum ɗaya, ya ƙi ba su matsayi ko wani abu. To wannan kuma ya zama baƙin ciki da rashin tunani zan ce, in dai har da gaske ne. Ya za a yi wai mijinki ko kai ko irin wai kai abun wannan abun ya ɓata min rai kai. Wai a ce wai mijinka saboda Allah yana da babban matsayi amma naka, Hausawa suka ce idan naka yayi doya kai za ka yi kannaku, ko ba haka aka ce ba? Mijinka ya samu matsayi amma kai baka da ikon a ce wai ka tallafa wa mutum ko guda ɗaya sabida Allah. Kina yarinyar kwamishina ma za ki ga friend ɗinki tana ce don Allah ki mana hanya mu samu aiki. Balantana kuma kina matan shugaban ƙasa a ce baki da ikon ki sama wa mutum guda ɗaya aiki. A wannan ya zama abun takaici. Da za ki ce wai ya cire sunan candidates ɗinta gabaki ɗaya. To ai wallahi kuma inda gaske ne gaskiya bai kyauta ba. Ba abun gwaninta ba ne da za ki fito kina faɗa. Gaskiya in dai a nawa tunanin. Kuma kowa ma duk wanda ke saurara ka yi tunani a ce wai kai ne mahaifinka yana da matsayi amma a hana mahaifiyarka ko guda ɗaya, a ce bata ba wa mutum irin she has no rights over za ta iya taimakawa. In ma an yi haka ne saboda a pointing ɗinta black a gurin ƴan uwanta, don ƴan uwa za su dinga zagin ka a ce baka taimako da wasu abubuwa waye waye haka nan. To daɗin abun gara da ma kika fito duniya kika faɗa musu cewa yana baƙin ciki. Lokacin da take tare da shi wataƙila daga gidansu ne ma ake kawo, tunda kika ce bai da komai, daga gidansu ne wataƙila ake ƙara tallafawa masa, amma yanzu ya yi kuɗi a ce kuma shi ba zai tallafa wa danginta ba, wannan ya zama mugunta, Ya zama mugunta a nawa tunanin yauwa. Kuma daɗin abun, Aisha kowa ya sani ba ta yi gadon tsiya ba, saboda haka da ya bayar ku zuga a ba ma danginta ko kar a bayar, wannan ku ya shafa. Allah ya sani. Kowa ku browse and see. Aisha's grandfather, Muhammad Ribadu, shine first Minister of Defense after independence a Nigeria. So in dai za ku bi ƙololuwa, Aisha ita gadon arziki ta yi. Saboda haka babu wani abun da za ku fito ku ɓata ta, kuma ko kun ɓata ta, insha Allah Allah zai gyara ta. Kuma ma in ban da iya shege da munafunci, astaghfirullah. Minti nawa zai ɗauki Sadiya ta fito ta ce babu komai tsakaninta da Buhari? Kun gani? Muna biye mata a Twitter, wata ta buɗe account da sunan Sadiya ta ce there's nothing between her and Buhari, waye waye. Aisha, ita Sadiya bata iya fito ta gaya wa duniya cewa babu komai tsakaninta da Buhari ba, amma ganin wannan magana na wannan account ɗin da wannan ta faɗa ta ce babu komai tsakanin Sadiya da Buhari, nan da nan Sadiya ta yi magana akan wannan account ɗin. Kun gani? Ta ce ta lura akwai fake account ɗin da ya fito ya yi magana waye ya tashi ya dawo, gashi nan kuna gani. Bata iya fito ta gaya wa duniya cewa babu komai tsakaninta da Buhari ba, amma ta iya ganin fake account, kuma fake account ɗin ba wani maganar sharri aka mata ba, kawai account ɗin abin da ta faɗa cewa babu komai tsakaninta da Buhari. A wannan lokacin har mutane suka ce okay, tunda Sadiya ta ce wancan fake account ɗin ba nata ba ne, abin da aka faɗa a account ɗin ba ita ta ce ba. So har mutane suka fara cewa okay, ai an ɗaga bikin ne, waye waye. Aisha ce ta yi planning komai. To ku ji wannan rashin hankalin. Idan Sadiya ba ta nan a gari, ita ma Aisha ai ba ta nan a gari. So kuma da Aisha da Sadiya waye riga wani barin Najeriya? Kuma da Aisha ce ta yi planning, ba za ta bar duk abubuwan da ke gabanta a London ta dawo ba. So ko ma menene dai, kowa ya ji da kanshi. Kuma da
Sha madarar lilo.
Salamatu Faransa, zo ɗan jujjuya.
Sha madarar lilo.
Jujjuya.
Eh.
Jujjuya juya.
Sha madarar lilo.
Tattaka.
Eh.
Tattaka taka.
Sha madarar.